Mutane da yawa har mamaki suke da irin yadda Amatullah ta kasance da irin wannan shekaru nata. Gashi dai bata wuce shekara 7 ba, amma hankalinta da nutsuwarta kai ka ce 'yar shekara 18 ce. Bugu da ƙari ga kaifin basira, domin duk abin da aka yi nan take take naɗe shi a ƙwaƙwalwarta. Wannan ƙwazo nata a makaranta ya sa ta yi fice a cikin sauran ɗalibai masu shekaru irin nata. Mahaifinta Alhaji Sani ɗan kasuwa ne wanda sama da shekara 20 yana fataucin fatun dabbobi. Wani lokacin in ya tafi fatauci yakan shafe sama da wata 2 baya gida. Ita kuwa mahaifiyarta wato Asiya kowane lokaci idan ta yana kan Amatullah, domin babban burinta Amatullah ta yi karatu mai zurfi yadda za ta amfanar da al'umma da shi. Duk irin tawakkalin Asiya da take da shi da kuma haƙuri, amma fa irin tsangwamar da take fuskanta daga kishiyarta ya fara ƙure ta. A koda yaushe Alhaji Sani ne yake dannarta yana rarrashinta gami da mugun halin abokiyar zamanta wato Baba Hauwa. A ranar 15 ga watan Ramadan Allah ya yi wa Alhaji Sani rasuwa bayan wata gajeruwar jinya da ya fama da ita. Babu shakka hankalin Asiya ya yi matuƙar tashi sosai da faruwar wannan al'amari, domin kuwa yana raye ma ba su tsira da tsangwamar Baba Hauwa ba, balle yanzu da baya raye. Gashi babu wanda ya kai ya faɗa mata, balle ya sata ko ya hana ta. Babu wanda take jin faɗarsa kuma babu wanda take ganin girmansa. Ai kuwa tun daga wannan lokaci ne Amatullah ta fara fuskantar zazzafan maraici. Bayan kwana 7 da rasuwar Alhaji Sani, sai ga babban amininsa wato Baffa Ali ya zo gidan domin ya tattauna da su a bisa ga wannan al'amari. Ya zauna da matan nan guda biyu, sannan ya sa aka tara dukkan 'ya'yan Alhaji su uku, wato Auwalu da Sani, 'ya'yan Baba Hauwa, sai kuma karamar su wato Amatullah. Ya ce da su, babu shakka mutuwa ba ta jira, yau gashi ta ɗauke Alhaji. Na zo ne don in sallama muku dukkan dukiyar Alhaji da take wajena, domin komai nasa a hannuna yake in banda wannan gida da kuke ciki. Sannan za mu je da ku wurin Alƙali Bello don mu yi rubutu, ku sa hannu, ni ma in sa hannu, cewa na miƙa muku dukkan dukiyarku da take hannuna, domin kar in ci gaba da riƙe ta, ni ma ban san inda wa'adina yake ba. Ya ɗauki takardun kadarorin nan da dukkan dukiyoyin Alhaji da suke hannunsa ya miƙa su ga Baba Hauwa. To, ke ce babba, ke ya kamata a damƙa wannan dukiya, ki riƙe ta a wajenki kafin lokacin da za a yi rabon gado. Amma in an tashi rabawa, dole zan zo domin in ba da shaida akan yawan dukiyar nan, saboda ya zama an yi wa kowa adalci. Ta ce, eh, hakan ma yayi, Allah dai ya ji kan Alhaji. Ya tashi ya fita ya bar su. Ai kuwa nan take Asiya ta fashe da kuka, domin kuwa tabbas ta sani wannan al'amari sai an zalunce su a cikinsa. Baba Hauwa ta dube ta, fiska ya matse, ta ce, to bakar munafuka, me kuma aka miki? Ko kin ji haushi ne dan an danka dukiyar a hannuna? ‘'Ya'ya biyu fa gare ni, ke kuwa guda ɗaya ce. Ni nawa duka maza ne, ke kuma kin ga mace ce. Kenan akwai rata mai ɗimbin yawa tsakanina da ki. Ta saka kafa ta shure ta, ta wuce. Ta bar ta nan tana kuka da alhinin wannan al'amari. Washe gari da sassafe ta yi mayafi, ta tasan gidan Alƙali Bello. Ta kora masa bayani. To, na zo ma da wani al'amari ne wanda yake mai muhimmanci. Kawai ni dai amincewarka nake buƙata. Alƙali ya ce, ina jinki. Ka san mijina Alhaji Sani, Allah ya masa rasuwa. Sannan kuma ya bar mana dukiya ni da ‘'yar uwata. Eh, haka ne, in ji Alhaji Bello. To gaskiyar magana so nake ka aure ni. In ya so mu ci arziki, mu bar arziki. Ni dai kawai wacce shashashar ne ba na so ta samu komai a cikin wannan dukiyar. In kuwa ka ga baka da ra'ayin aure na, to ka faɗi abin da kake so in baka dan ka mallaka min wannan dukiyar. Ni dai wannan shine manufata kuma shine burina. Alƙali ya ce, wannan maganar har ma kina tunanin ba zan amince ba? Ke ni fa na jima da gane san baki dace ma da wancan alhajin ba. Mutum dufurfura ta mamaye shi. Ki kwantar da hankalinki, wannan magana an yi ta ma an gama. Ni ne fa, ai na ji daɗin wannan al'amari da kika zo min da shi. Baba Hauwa ta ce, to yanzu na ji magana. Yanzu menene abun yi? Suka kwashe da dariya. Baba Hauwa har ma da 'yar ƙaramar gudarta. Ta ce, ka ce yanzu za mu fara rayuwa, ai da gaba ɗaya a kurkuku nake. Ya ce, ai kuwa. Bayan mako 2 da fitarsu daga takaba, aka ɗaura auren Alƙali Bello da Baba Hauwa. Ranar Lahadi da yamma ta zo ta samu Asiya take mata bayani. Na zo ne in sanar da ke cewa wannan aure da na yi, ina so zan tare a cikin wannan gida. Zan so a ce ki nemi wani gidan ki zauna domin bai kamata mu haɗa miji da ke ba. Nan kuma fa Asiya ta ƙara cika da mamaki, domin ta san dukkan abin da take zargi shine ya faru. Ta san cewa wannan aure da aka yi shi da Alƙali Bello an yi shi ne domin ya zame mata garkuwa da za ta ci zarafinta. Ta ce, wannan gida kuma ai na magada ne. Ta ina kike da ikon da zaki tashi ni a cikinsa har ma ki ɗauko mijinki ki zauna da shi a ciki? Baba Hauwa ta ce, gidan magada ta ina ya zama gidan magada? Wannan gida tun kafin Alhaji ya rasu na mallake shi, domin kuwa ya siyar min kuma na cike masa kuɗinsa na basa. Asiya ta ce, yaushe aka yi haka? Dukkan mu babu wanda ya sani. Ta ƙara fashewa da kuka, ta zabura ta tashi, ta fita daga gidan, kai tsaye ta wuce wurin Baffa. Baffa bai cika da mamakin wannan al'amari. Ya ce, tabbas na yi kuskure, kuma na yi nadaman aikata wannan al'amari. Bai kamata in yi gaggawan sake muku komai ba, har sai na ga abin da ya biyo baya. Amma tsoron yanayin rayuwa ya sa ni ma na miƙa muku wannan dukiya. Shi akwai abin da take shiryawa. Shi kuwa Baffa Ali ya tashi je sama Alƙali Bello.
Yake tambayarsa game da wannan al'amari, ya aka ya kasance haka? Ya ce, wani al'amari ba? Waɗannan magada da aka bar min amanar dukiyarsu, na danka ta a hannunsu ne domin gudun abin da zai je ya zo. Kada a wayi gari ni ma bani da rai, ban san me zai biyo baya ba. To sakamakon da ya kasance ne bani mamaki. Na zo in bibiyi ba'asinsa. Alƙali Bello ya ce, to ainihi abin da na sani na magada shanu ne guda uku, sai kuma gona ƙarama da ya bari ta bayan gari. Banda wannan babu wani abu da aka gabatar min a matsayin dukiyarsa. Baffa Ali ya ce, a'a. Ina takardun da matar Alhaji ta baka? Babu wasu takardu da ta bani bayan wannan. Domin duk sauran takardun abin da yake ciki nata ne, sunanta ne akai kuma mallakinta ne da sa hannunta da komai. Alƙali Bello ya ɗauko takardu ya nuna masa shida. Nan fa Baffa Ali ya fahimci cewa tabbas waɗannan takardu na kadarori an juya su ne da sunan Baba Hauwa domin su koma mallakinta. Ya kuma san Alƙali Bello da tsauran mutum ne wanda ya shahara wurin mugunta. Tabbas an haɗa baki ne da shi domin a ci dukiyar marayu. Baffa Bello ya je samu Asiya ya rarrashe ta gami da bata haƙuri. Ya ce da ita, ki kwantar da hankalinki, tabbas an samu cin amana a cikin wannan al'amari daga wurin Baba Hauwa da kuma shi Alƙali Bello. Kuma insha Allahu amana za ta ci su. Amma na miki alƙawari duk abin da zan yi akan wannan al'amari zan yi ƙoƙari in ga na yi shi domin haƙƙinku ya dawo hannunku. Ni na san dukiyar da Alhaji ya bari ba ƙaramar dukiya ba ce da za a zo ana wasa da ita kamar haka. In ba son duniya ba da kuma son zuciya irin na Baba Hauwa, kashi nawa take da shi a cikin dukiyar nan? Amma bai ishe ta ba. Dan abin da zaki samu ke da kike da mace ƙwaya ɗaya, shi ma ba za ta iya bar miki ba. Babu komai, Allah yana tare da ke, insha Allah haƙƙinki zai dawo hannunki. Ni ko zan bi duk hanyar da zan bi don ganin haka ta kasance. Haka Asiya ta ci gaba da zama a wannan yanayi na tsangwama. Daga wannan sai wannan. Alƙali Bello kuwa ya yi amfani da ƙarfin ikon da yake da shi ya ƙara musguna wa al'amarinsu. A taƙaice dai dole sai da aka tashi Asiya daga wannan gida. Ta je ta samu Baffa Ali take gaya masa gashi gashi halin da ake ciki. Baffa Ali ya yi baƙin ciki da wannan al'amari. Ya ce mata, ki kwantar da hankalinki. Wannan ɗakin babu kowa a cikin shi. Ki zo ki gyara shi, ki zauna ki da ƴarki Asiya kafin mu ga me Allah zai yi. Kuma ki ɗauka wannan gidanku ne. Ba na so ki nuna baƙunta ko wani ɗari-ɗari a rayuwarki cikin wannan gida. Mun yi rayuwa ni da mijinki Alhaji Sani ta amana. Saboda haka ni ba zan bari ki shiga cikin wani yanayin da inda yana nan ba zai ji daɗin shi ba. Kuma kamar yadda na faɗa miki, haƙƙinki zai dawo hannunki insha Allah. Haka ta ci gaba da zama a wannan gida, amma dai hankalinta bai kwanta ba. Domin duk lokacin da ta kalli Amatullah, hawaye ne suke zubowa a idonta. Kasancewar ta sani an bar Amatullah cikin maraici. Ranar Litinin tun ƙarfe 8:30 Amatullah ta dawo daga makaranta. Kenan bayan tafiyarta da abin da bai wuce awa ɗaya ba. Lafiya kika dawo? Me ya faru? Ko baki da lafiya ne? Amatullah ta ce, koro ne aka yi, wai sai na kai kuɗin makaranta. Asiya ta ce, subhanallahi. Ana wata ga wata. Shikenan ki zauna mu jira mu ga hukuncin Allah. Asiya ta tashi ta je ta samu Baba Hauwa take mata bayani. Wannan mariniyar Allah ce, kuma 'yar Alhaji Sani ce, kuma tana da haƙƙi a cikin dukiyarsa. Yanzu ta kai ga bayan rashin abinci da muke fama da shi, da rashin sutura, da rashin ingantaccen makwanci, yanzu gashi karatunta ya tsaya har an koro ta makaranta saboda bata da kuɗin makaranta. Ni kuma bani da abin da zan sayar in bata. Ki ji tsoron Allah, ki ɗauko daga cikin dukiyar da Allah ya bata. Ki ba mu abin da za mu je mu biya mata kuɗin makaranta. Baba Hauwa ta ce, ni fa bana fahimtar irin wannan munafurci da makirci da kike zuwa man da shi. Yan shanu guda biyu da 'yar ƙaramar gonan ne kike sawa ido, to in an raba ta ma me za ku samu a ciki? Kada ki manta fa ƴaƴana biyu ne, ke kuma ƴarki guda ɗaya ce, kuma ma mace ce. To babu komai. Bari alƙali ya zo. Za a raba gadon kowa ya huta. Dan abin da zaki samu ma nawa yake? Asiya ta ce, ni dai yanzu ba wannan ne damuwata ba. In samu yarinyar nan ta ci gaba da karatunta. Dukiya kuma wanda ya tara ta ma yau baya raye. Ke ma da kika ɗauke ta kika hau kanta, yadda kika zo kika same ta haka wata rana zaki bata ki tafi inda ya tafi. Kuma za mu tadda hisabi a gurin alƙalin da baya zalunci. Baba Hauwa ta ce, kanki ake ji. Tashi ki bani guri. Bayan kwana 3 da faruwar wannan al'amari, Allah mai abin da ya so. Kamar daga sama Asiya ta samu labarin rasuwar Baffa Ali saboda accident da yayi hanyarsa ta dawowa daga ƙauyen Kujeri. Wannan al'amari shine abin da ya fi ɗagawa Asiya hankali, domin babu wanda yake tsayawa al'amarinta kamar shi Baffa Ali. Sannan duk abin da ake ciki shine san gaskiyarsa, yau kuma baya raye. To wane ne zai tsaya mata a matsayin shaida cewa wannan dukiyar ta Amatullah ce? Wane ne zai tsaya mata a matsayin shaida cewa ga yawan dukiyar da Allah ya bari? Tun daga wannan lokaci Asiya ta ƙara shiga wani mummunan hali, domin yanzu a tunaninta bata san inda rayuwarsu ma ta fuskanta ba. Kasancewar ita kanta Amatullah yarinya ce mai basira da hazaƙa, amma kasancewar ta shiga cikin rayuwar maraici da yunwa, duk yanzu karatunta ya canza, ya tashi daga yadda aka san shi a baya. Wannan yanayi ya sa wa Asiya hawan jini da kuma ciwon zuciya, domin kullum a bakin ciki take rayuwa, da shi take kwana, da shi take tashi. Ƙarshe dai Asiya tana ji tana gani sai da Amatullah ta rasa wannan gurbi na karatu a makarantarsu, domin ba za ta iya ɗaukar nauyin kuɗin makarantarsu ba. Yanzu abin da za su jima ya zame mata tashin hankali. Shi ma wanda ya ba su mafaka, wato Baffa, yau baya raye. Tana da yaƙinin kuma wannan gida dole su tashi. Ta yanke shawara dole za ta tashi ta ɗauki Amatullah su koma ƙauye su ci gaba da rayuwa a can. Amma babban bakin cikin ta shine yanzu yadda Amatullah ta taso da karatunta da ƙwazo da himma, kuma a ɗauke ta a da ita ƙauye, rayuwar ƙauye babu komai a ciki sai takaici da bakin ciki da jahilcin da yara suke tashi da shi, musamman 'ya'ya mata. To manyan ma ya suka ƙare, balle yara ƙanana. Asiya ta ƙara fashewa da kuka.
Domin tabbas a tunaninta rayuwarsu daga ita har Amatullah ya ruguje. Bayan sati 3 da faruwar wannan al'amari, ta yanke jiki ta faɗi. Nan take kuwa ta suma. Yayin da aka zare ta aka yi asibiti da ita cikin gaggawa. Numfashinta sama sama yake fita, domin kuwa abin da yake faruwa shine ulcer ya riƙe ta, zazzaɓi mai zafi ne ya rufe Asiya, wanda sanadin haka tauna a kwance babu ci babu sha. Ga rashin lafiya, ga kuma kunci na rayuwa, ga bakin cikin abin da yake faruwa da ita Amatullah. An kai ta asibiti domin a duba lafiyarta a san me yake faruwa da ita. Amma abin da likita yake zayyanawa shine a kula da lafiyar Asiya wurin tabbatar da farin cikinta. Duk abin da zai zame mata bakin ciki, a nisanta ta da shi, domin tabbas zuciyarta ta fara bugawa saboda bakin ciki da kunci da take fama da shi. Baba Iko, wato matar Baffa Ali, ita ce take gaya wa likita cewa wannan baiwar Allah in dai farin ciki ne zai dawo da lafiyarta, ba mu da tabbas ɗin ci gaban rayuwarta, domin duk wani bakin ciki da ake gani a rayuwa babu irin wanda wannan baiwar Allah bata gan shi ba. Ashe ko wannan al'amari kamar da yankan wuƙa. Bayan farfadowar Asiya daga dogon suman da ta yi, ƙirjinta ya fara tashi sama-sama, numfashinta ya fara fita da ƙarfi. Nan da nan aka kira wannan likita da gaggawa domin ya zo ya duba ta. Ya yi ƙoƙarin ya danne zuciyarta. Cikin hukuncin Allah, wunin ta ɗaya a asibiti Allah ya karɓi rayuwarta. Subhanallah, Allah mai abin da ya so. Maraici ya gama kewaye Amatullah gaba da baya. Mai saurare, nan za mu tsaya a cikin wannan labari da muka zo muku da shi na maraicin Amatullah. Da fatan za ku saurare mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin ci gaban wannan labari. Da fatan kuma za ku danna mana subscribing a wannan channel tamu domin duk lokacin da muka ɗora ci gaban wannan labari mu sanar da ku.